Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon maudu'in namu, wato tambaya ce akan yaushe Imamul Mahdi zai zo. Tambaya ce da ni don Allah, ina so a yi min bayani wane ne Mahdi kuma yaushe ne zai bayyana. Don Allah a yi min bayani, na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka. To, haƙiƙa hadisai da yawa sun zo da labarin zuwan Imamul Mahdi, wanda har ma malamai suna cewa yana da yawan hadisai da kuma shahararsu ya kai matsayin tawatur. Daga cikin hadisan akwai ingantattu, akwai kuma raunana wato da'ifai. Amma bari in ɗan tsakuro maka daga waɗanda malamai suka ce sun inganta. Hadisin na na Ummu Salama, Allah yarda da ita, ta ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa Almahdi zai fito ne daga cikin zuriyata, daga cikin nasabata, daga iyalan gidana, daga cikin 'ya'yan Fatima. A duba Sunanu Abi Dauda, juz'i na 11, shafi na 377. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah yarda da shi, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Almahadi daga gare ni yake, yana da maɗaukakin goshi da tsinin karan hanci, zai cika ƙasa da adalci da kyautatawa kamar yadda aka cika ta da zalunci da danna haƙi. Zai zauna tsawon shekaru 7. A duba Sunan Abi Dawud, Kitabul Mahdi, juz'i na 11, shafi na 375, hadisi na 4265. Sai Mustadrak na Hakim, juz'i na 4, shafi na 557. Hadisin Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi ƙara mishi yarda, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Almahdi zai zo a ƙarshen al'ummata, Allah zai shayar da shi ruwan sama kuma ƙasa za ta fitar da tsirranta, za a bayar da dukiya kuma dabbobi za su yawaita kuma al'umma za su girmama, kuma zai rayu ne shekaru 7 ko 8. A duba Mustadrak na Hakim, juz'i na 4, shafi na 557 zuwa shafi na 558. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Almahadi daga cikinmu yake, mu ahlul baiti, Allah zai shirya shi a cikin wani dare. A duba Sunan Ibn Majah, juz'i na 2, shafi na 1367. A taƙaice dai, Imamul Mahdi mutum ne daga cikin zuriyar gidan annabta ahlul baiti, kuma sunansa irin na manzon Allah ne, hakan nan sunan mahaifinsa da na mahaifiyarsa. Babu wanda ya san lokacin bayyanarsa sai Allah, domin kuwa wannan yana daga cikin gaibu ne. Sai dai abinda waɗannan hadisai ke tabbatarwa shine zai bayyana ne gab da tashin alƙiyama bayan duniya ta cika da zalunci, kuma zai haɗu da Annabi Isa bin Maryam alaihimussalam, har ma zai jagoranci sallah, wanda shi Annabi Isa ɗin yana daga cikin mamunsa a wajen, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cikinmu mu ahlul baiti akwai wanda Annabi Isa ɗan Maryamu zai yi sallah a bayansa. Abu Na'im ne ya ruwaito hadisin a cikin littafinsa mai suna Akhbarul Mahdi, kuma Albani ma ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'i, hadisi na 5795. Kuma bayyanarsa tana daga cikin alamomin kusantowar tashin alƙiyama.
Kamar yadda malamai suka faɗa, mun yi imani da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kun ji kaɗan daga cikin tarihin bayyanar Imamul Mahdi kamar yadda wani ya rubuta mana zuwa wannan zaure namu mai suna Karatun Zaure TV. ‘Yan uwa, ku saurare mu a karatu na nan gaba da za mu kawo muku.